Kana ganin
Ko kuma in suna ne, ɗan dambe ina son in suna, duk inda ka je zai sha wahala, zai iya zuwa gurin nan don sunansa ya fita.
Ok, rashin zuwa su dai
Amma ka je ka zama na kasu, ka ɗauko karfanci ka to Kuma kai damban baka samu komai ba, ta ya zan je?
ɓata lokaci.
Ai duk harkar nema ce. In na san zan je in ɓata nawa ban samu ba, to ya zan je?
Kana ganin rashin dai kila rashin karuwar da suke yi.
In ko ana samu In na samu ana karuwa har in zo in zamanto ni alfahari da na je guri kaza na samu, ba na je na samu wahala ba. Me zai hana zuwa je ba? Zan je ya ma harkar jama'a masu sun yawa gurin.
Sarki mai gidan damben Birnin Kebbi.
Na.
A ɗan gero, ɗan gero yake. Ɗan gero.
Gero.
Shine yake riƙe da ƙungiyar jihar Kebbi yanzu.
Na, ta dambe.
Ta dambe, wadda yake na ji wata hira wadda yake cewa Zazu, ka san na gaya ma da cewa akwai fansa wadda Bahago Mai Takwasara ka nema wurin Zazu. Ya samu Zazu naira 150,000 damben da ya ce za su yi ran sallah da shi da Zazu, Bahago Mai Takwasara da shi da Zazu na 150,000.
Ƙwarai kuwa.
Amma Zazu ya ki zuwa.
Ai damban, ai ba damban sallah aka ce. Ai an yi sallah ne.
Eh to, a lokacin da an ka faɗi magana ga ya kamata a ce an ga Zazu a cikin Birnin Kebbi.
Kwantar da hankalinka.
Kana ganin zai zo dai kenan?
Ai zai ji insha Allah. Ai duk inda yake, duk inda ko ina akwai Allah. Kuma insha Allah zai je kuma ya fito lafiya da izinin Allah.
Bayan Zazu, bayan Zazu akwai Alasa na ɓangaren Jamus, wanda yake shi ma ya ɗauki alwashi akan Bahagon Mai Takwasara. Ya ce yana kama Bahagon Mai Takwasara, sai Bahagon Mai Takwasara ya mai wata kalma ta renin wayo da yake cewa hirga shi. Ya ɗauki alwashin cewa ranar da suka ƙara haɗuwa ya kama Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara ce hirga shi, ya ce sai ya sumar da shi. Shi ma kai ne an samu damben 200,000, ina jin in dai ban manta ba, yana tunanin 200,000 ne.
Shi ma bai je ba.
Shi ma mai gidan damben ya ce kwana 1 ga sallah, kwana 2 ga sallah, ya ce kwana 2 ga sallah ya samu su damben 200,000, kowa ya ki zuwa. Shin wai ire-iren ku ne uwayen gidajen yan dambe ke hana yan dambe zuwa, ko kuma a yan dambe ne zuciya su karyewa inda suka je mucin Birnin Kebbi?
Bari in gaya ma wani abu ɗaya wanda yake an yi shi a gabana a kan dambe. Lokacin da akwai wani dambe da za a yi tsakanin Sanin Gidan Ɗan Kande da Shagon Mada. A lokacin har Shagon Mada na riƙe shi, ina maki hannuna akan sai dambe da Sani. Ɗan dambe ba a hana shi damben ya so dambe. Ba yadda za a yi ɗan dambe zai dambe ka hana shi hannu. Sai dai in ya ga wahalar ya gano ta, sannan zai iya barin ta don kansa.
Ai sarki, duba da
Amma idan an ce kar ije, duk wani aka ce kar ije, in dai har ya ra'ayin damben nan, to ƙarshen ta zai sai dai in ya da ya nemi mai gidan nashi ya ce haƙuri. Amma duk ɗan supporter yanzu aka ce damben za a yi, wasu musamman za su tashi su je su ga damben.
Ai sarki, duba da inda baka saba zuwa ba kuma kana son zuwa, ka ji wa'anda son ka je suna cewa akwai matsala, akwai matsala, kai baka saba zuwa ba, ka dole ka yarda da maganar su. Ina tunanin kamar tunanin matsalar ne hana yan damben zuwa.
To a gaskiya fa, in dai tun da dai an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. In gurin nan fa alkhairi ne, wani ya je ya jiyo ya gano kuma ya kasance da shi alkhairin nan. In ma wani matsala ce, ya je ya jiyo kuma ganta. To da ya za a yi, ni ina da abokina muna harkar nan, na san kuma an har na je na same shi a can zan iya samun matsala, zan iya barinta. Amma ba don tsoro fa, don tsoron matsala, amma ba don tsoron wai in yi wasa a gurin nake tsoro ba. Akai. Amma in dan zan zamanto in samu matsala ta rayuwata, to zan iya haƙura da ita, in yi ta inda mahallin ta ce. Saboda shi amfanin dambe, idan fa ka kashe ɗan dambe abokin damben ka, to da wa za ka yi damben? Ai duk wannan tsari ne wanda yake na jahiliya. Ai in aka ce ma yau ɗan dambe kana dambe kana neman wata guba da za ka illata shi, to in ka gama da shi gaba ɗaya, to da wa kuma za ka kama kai damben?
Ai su ma Gurmaɗa da ake wa nan zargi sun karyata wannan lamari, sun ce zargin su ne kawai ake zancen cewa
Yanzu fa kai ka yanzu nan fa faɗe kai kace ana cewa lahira ce gurin.
Abinda ake cewa, ai ba ni na hodi ba.
To kuma
Mutane suke cewa wai kar ka je in ka mai gidan dambe ya hodi. Na saurari wata hira, ba wai ya ce kar aje ba, ya ce me yake sa wai dan dambe an ce zai taho Birnin Kebbi, sai mutane su rinka cewa wai zai je kabarinsa.
Yake cewa kar a je.
Duk shi yake hana ma yan dambe zuwa, kuma ya sa kuɗi, ya sa kuɗi sun ki zuwa.
Ba mamaki.
Wannan ma Zazu ya ce ya aika 100,000, da yake Zazu yana maraban ya tura 100,000, ya ce ga sunan, in dai an ga Zazu ya hau mota zai zo Birnin Kebbi a bai wannan 100,000. Kuma Zazu ya ki zuwa, kuma yana ganin shi kamar ya gagari kowa ya ishi kowa.
To ai ba wai sai ya je can ya gagari kowa ba, ko kuma in bai je can ba a ce ba gwani ba ne. Ko a ina gwani ana kiran shi gwani ne. Ba ya je can ya dambe za a ce mai gwani ba ne. Tunda na can ɗin ai suna fitowa kuma ina dambe da su. Ai bai yiwuwa a ce sai lalle ka zo gidana Ko kuma na je gidanka sannan zan zama gwani.
To ai abin da na gani, tunda kana dambe da mutum, sun yi Kano, sun yi Abuja, sun yi Kaduna, sun yi Katsina. To me zai hana ka iske mutum har gida ne? Gidan damben nan ko ina mutum zagaya ka, sai ka zagaya ko ina za ka yi suna.
Kowa da kowa ne.
Sai ka zagaya ko ina za ka suna. Amma ka ce kai ba ka yawo, a'a, kai daga wannan gida sai wannan gidan. Ka gani, wancan gidan dambe ana samun alheri, shi yasa suke ganin to ya kamata, tunda ba su zuwa don ra'ayin kansu ko kuma ba su zuwa don masu gidajensu, an samu su kuɗi, an samu su damben gasa, ya kamata a ce sun zo, kuma sun ki zuwa. Shi yasa ake ganin kamar a'a, ku uwayen gidansu ku ne ku hore musu, ku ne kuna hana su zuwa.
Na gaya ma ba a hana ɗan dambe dambe, in ya so zai dambe.
Sarki, tambaya ta gaba.
Na.
Akwai wani ɗan dambe a ɓangaren Gurmaɗa.
Shi ne mai.
Bahagon Mai Bulala, a lokacin yana Bahagon Mai Bulala, wanda yake ya azabta ku, ya ga samu ku gyaɗa a hannu a can a baya kenan.
Gaskiya ne. A yanzu kuma fa?
Amma a yanzu kuma ganyu ya juye madame, inda ya koma ɓangaren kudu. Gashi kuma duk wasu waɗanda ake gana amintattun shi ne, waɗanda ake ganin a suna mutunci da shi a ɓangaren Gurmaɗa. Bayan ya bar Gurmaɗa ya mai da sunansa Garkuwan Dutse. Yanzu kuma yana cin yan Gurmaɗa. Me ya ja hankalinku a lokacin da yake Gurmaɗa kun kasa zunzurutun kuɗi kuka sai shi domin ya dawo ɓangaren ku na kudu ya ci gaba da buga muku dambe yana cin Gurmaɗa, ko don irin wahalar da yake baku a da?
To yanzu maganar da kai daman baya ina da bashinta, kuma yanzu ga zan maimaita ma ita.
Na'am.
Shi me kake cewa yanzu na Aleka ne na wannan?
Na Aleka da ya koma ɓangaren
Ne shi sayan shi kuka yi?
A'a.
Gurin ma ɗin sayan su kai?
A'a. A'a, jama ba sai ne sun kai wannan kuda sun ka ce ba su so ne, sai ya bar ɓangaren nasu na kudu ya koma ɓangaren Jamus. Su kuma jama sun ka ce sun karɓe shi. Shi kuma wannan da nake ma magana, Garkuwan Dutse, wanda yake da yake bagon Mai Bulala.
Kana da yaƙinin sayan shi kai?
Sai zahiri sai ne an kai.
Aka siye shi nawa?
Ƙwarai, a lokacin a Abuja sai gidan Ali Zuma. Wannan cinikin da an kai, akwai Alhaji Aminu Mai Anguwa, su sun ka sai shi, duniya ta gani, duniya ta sani. Kuma wannan bayanan da muke, duniya take kallon mu. In har ba gaskiya aka ɗebe kuɗi aka bashi a gaban jama'a a gidan dambe, a gidan dambe.
Aka kuma ƙirga kuɗin aka bashi a gaban jama'a. Yace ya Gurmaɗa ya dawo arewa, dawo kudu.
Ƙwarai. A gidan dambe ya ce ya bar ɓangaren Gurmaɗa ya koma ɓangaren kudu, ya ce shi da ma don kuɗi shi kai, kuma ya ga kuɗi, kuma ya bi kuɗi, kuɗi yake so. Ya ce shi da ma a can garin su a Jigawa, da yake ɗan Jigawa ne, ya ce shi duk kuda sun yawa.
To ana ma ai kudu ce nan.
Yawa, to bayan ya ba ku wahala sosai, na ce me ya ja hankalinku na cewa bari ku sai shi domin ya kare gidanku?
A'a, ai
Rashin yan dambe ne ko?
An ba wai mun in ma ka ce an siye shi ba wata.
Ba wai na ce ba, haka take, duniya ta sani.
To in ma an siye shi, ai kafin in zo akwai gwanaye.
Dawa dawa a gwani ka
A'a, shi zuwansa ne ya zama gwani a kuɗin ba mu da gwani sai zuwansa.
A'a, ba wai na ce ba ku da gwani ba, amma kayan ya zo lokacin nan babu wani yar mage wanda an ka sani wanda ka nausa a faɗi.
A duk
A lokacin nan Ebola ya daina dambe, ya aje dambe. A lokacin nan kuda ma ana cewa ta kare muku, ba ku da
Ina suna alin ba ta isakka.
Hina ina yanzu?
Ina
To yaushe rabon ɗan Ali da dambe?
Ai na ce ma lokacin ai kafin in bari da izo lokacin shi ɗan alin ba ta isakka ɗin fa.
Daga sayan Bahagon Garkuwan Dutse zuwa yanzu ni ban sake ganin damben ɗan Ali ba. Dan Ali ya riga ya aje dambe. In ma yana yi, ban san garin da yake yi ba.
To don haka kar ka ba da shaida.
Shi yasa wasu samfota suna cewa ku kuda ba ku da gwani.
Ba mu da gwani ko yanzu a wannan gasar da aka tafi da gwani aka tafi koko dai?
A'a, ai ba ni nace ba.
Ai misali ai
Sai ka faɗa ma duniya ka ce ai wannan magana ba gaskiya ba ce.
Ai magana ce ta ɗan adam ka faɗi ra'ayinka abin da kake so, amma a ce kudu babu gwani, ai kamar ma mutum sabo yake.
Ai kuna da
Na gaya ma mu gwani baya ƙarewa kudu, kuma in ya ƙare mu su fata mu akwai irin mu za mu ɗaura zaren mu tara kuɗin. Balantana ma ɗan dambe ba zai ƙare, balantana har mu ɗan zaren. Dan a yau in ta ƙare wallahi zan koma dambe, saboda me? Saboda in tsarewa gidana mutuncinsa.
A yanzu.
A yanzu a ce wai a ce kamar yadda kake faɗin babu jarumi, babu jarumi, to ni kuma zan koma in naɗa hannu don in koma tsare, don ka tabbatar da wai gwani baya ƙarewa kudu.
Sarki, Duniya ta dambe tana zargin ku, ku kudawa da ku da jamawa kuna maja. Kamar misali wani lokaci kuna rufa mu juna. Shin me gaske wannan lamari? Ka warware mana magana domin duniya take kallon mu.
Ka san abin da yake faruwa? Akwai yanayin damben ana dambe, akwai damben da ina son ceto a lokacin, sai ka maza ka zabura ka je ka tallafa mutum, ka ɗan mai gata a wannan, ba kuma ba kude ba ko ba arewa ko Gurmaɗa a ce wani abu. A kana yi ne a matsayin na abokinka ne wannan. In kun gama damben nan kuna tare, sai ga damben nan gashi ya zo mai kana ina ɓangaren kudu, sai na ga wancan Gurmaɗa ne, na ga a.